Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon shahararren bidiyon da tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fitar akan irin rusau ɗin da sabon gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf yake a Kano da kuma irin yadda yake rusa shagunoni. Gandujen da ya saki bidiyo tare da yin jawabai akan dalilan da yasa suka sayar da filayen da kuma wasu bayanai akan hujjojin nasu, da kuma bai kamata a ce gwamnan ya zo ya dinga rusa gine-gine sama da 10,000 wanda al'ummar jihar Kano suka yi domin ci gaban jihar ba. Har yake ba da misali da ɗakin Ka'aba, amma dai kantuna ne dai suka kewaye masallacin ɗakin Ka'aba. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon. Haka zalika za ku ji yadda tsohon gwamnan ya kai karan sabon gwamnan jihar Kano zuwa gurin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan ya dakata da irin rusau ɗin da yake a jihar Kano. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, ina so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ba ne shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba, shi bai ma sani ba. To saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri, ga kayan su an riga an rushe. Ga filin idi, filin idi ba ma na gwamnati ba ne, na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min yana gwamna, suna cewa ana su suna so a ba su dama maimakon 'yan ƙwaya da kwace-kwace da ake a wajen fili. Wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karama da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma, ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi su fidda riba su maiwa da masarauta wannan gine, abin da ake kira BOT. Muka yi don musu haka. Yanzu an gina wannan fiye da kantuna 10,000 ne, an riga an gina su, an gama, ana haba-haba ne. Muka zo muka yi babban gada a wannan wuri saboda gosulo. To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Za mu mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To waɗannan abubuwan sun suka zo mu gaya shugaban ƙasa.
Yanzu ina aka tsaya kenan?
Abin da aka tsaya, mutane suna nan, yan wato human rights, yan human rights, waɗansu kai ƙara, waɗansu ma suna nan suna kai ƙara. Akwai wanda ma yake sai an biya shi biliyan 10 wanda aka rushe wa daula shafi.
Kuma shi gidansa na wannan dole har yanzu yana An rushe su an bashi kenan.
Har yanzu yana nan. Bai rushe ba.
Kana ganin ba zai fice kwaɗo kai sulhu ba kai da Kwankwaso saboda talaka Kano ya samu sauƙi?
Yau talaka kwana ai Kwankwaso ne. Mu mun gina Kano ai. Kano ko ba da tsaro da muka yi a Kano, babu jihar da tafi Kano tsaro. Kai ka sani mun yi amfani da na'urori wajen ba da tsaro a jihar Kano. Kuma babu wanda ya fi gwamnatinmu dawo da haba-habar ciniki a jihar Kano. Domin mun yi manya-manyan wato kasuwanni waɗanda yake matasa sun samu aiki ne.
Yanzu ma tsohon gwamnan Kano, Kano yanzu hankali a tashi yake. Wani kira ga mutanen Kano domin su kwantar da hankali su?
An su kwana su yi haƙuri, amma su tafi kotu. Amma kai ma ka yarda da yanzu akwai tashin hankali a Kano ko?
Kowa ya sani.
Kuma kantunan nan ba na Ganduje ko ɗaya ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu.
Mun gode.
Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu. Amma dai tsinuwa da ake.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurari irin furucin da tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ake wa lakabi da Khadimul Islam, kun dai ji irin bayanan da ya yi akan rusau ɗin da sabon gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf yake yi, akan cewa wannan rusau ɗin bai dace ba domin kamar mayar da jihar Kano baya ne. Kamata ya gwamnan ya fuskanci irin matsalolin da suke jihar Kano domin ciyar da jihar Kano gaba. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin musamman ma akan furucin tsohon gwamnan jihar Kano. Kun dai ji irin furucin da ya har yake ba da misali da Saudiya wato masallacin ɗakin Ka'aba, masallacin Harami, akan cewa masallacin Harami ma dai bayan sa an kewaye shi ne dai da kantuna, ana ci gaba da gudanar da kasuwanci da kuma hada-hadan samun kuɗaɗe a wannan shagunan da suke cikin harami. To don me yasa an yi shaguna a cikin masallacin Idi wanda a shekara ɗaya Sau biyu kacal ake sallah a wannan gurin. Don me yasa al'umma za su ringa tunanin an sayar da filaye an yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba? Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment akan furucin tsohon gwamnan jihar Kano. Da kuma shin kuna ganin irin rusau ɗin da sabon gwamnan jihar Kano yake a jihar Kano, shin kuna ganin hakan shine daidai ko kuma a'a mai da jihar baya ne, ko kuma a'a hakan shine ci gaban jihar? Duk da dai sabon gwamnan ya bayyana akan cewa filaye ne na gwamnati aka sayar da su ba bisa ƙa'ida ba. Dama tun biya kan karagar mulki ba sai da ya furuci a lokacin da yake yawon neman zaɓe akan cewa idan ya samu mulkin jihar Kano to fa dole sai ya kwato filayen da aka sayar, filayen gwamnati da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba, kuma sai sun rushe gine-ginen da aka yi. Shin masu sauraro kuna ganin irin rusau ɗin da sabon gwamna yake a jihar Kano hakan ya dace? Sannan masu sauraro muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan furucin tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.